Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarauta Biyu, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda na yanke shawarar yau zan bar makarantar nan, sai a kawo musu wanda ba mugu azzalumi ba. Yana faɗin hakan ya fice daga cikin ofis ɗin zuwa ɗakin shi. Ya fara haɗa kayan shi ba tare da ɓata lokaci ba, ya bar makarantar. Gabaki ɗaya ya tattara komai ya ɗaura hakan akan alhakin mahaifinsa ne ya kama shi. Duba ga yadda lokaci guda komai ya rikice masa. Sai ya yanke shawarar ya tattara kayan shi ya koma masarauta, ya cika burin mahaifinsa. A lokacin da ya isa gida babu wanda ya sanarwa abin da ya faru, ya kuma kashe wayarsa ganin headmaster yana damun shi da kira. Sarki ya yi matuƙar farin ciki a ransa yana ta addu'ar Allah ya sa addu'arsa ce ta karɓu. Hankalin Yarima ya dawo gida ya kula da masarauta. Kwana ɗaya biyu da Yarima ya yi a masarauta gabaki ɗaya ya ji komai ya fita a kansa domin ya tsani irin al'adu na sarauta. Yanda ake girmama shi musamman waɗanda suka yi jika da shi da sauran al'adun da yakan saka mishi tsananin damuwa. Kiran da headmaster ya dame shi da shi bayan ya kunna wayarsa yana masa magiya ya saka shi damuwa. Ga kuma kewar makaranta da ɗalibansa da yake yi, wanda daga baya ya yanke shawarar komawa gurin aikin shi domin sam ba zai iya haƙura ba ya zauna a makaranta, ya zauna a masarauta ba. Wani ƙarin takaici hutun da su Gimbiya Liyan suka samu domin ta zana jarabawarta na fita sakandare, zaman gida take yi kafin sakamako ya fito. Hakan ya ƙara ba shi haushi wanda kan dole ya tattara kayansa ya koma makaranta ba tare da ya so ba. Ranar da ya dawo da kwana 2 yana zaune a cikin ɗakin shi, ransa a ɓace saboda kiran da Gimbiya Liyan ta yi mishi. Mutum ne wanda sam baya son ƙorafi, yayin da Gimbiya Liyan mace ce mai son ƙorafi. Labulen da ke windon shi ya ɗaga, yana kallon waje tare da shaƙar daddaɗar iskar da take kaɗawa. Idanunsa suka hango masa Wasin da ke zaune a kan saman wani dakali tana ta faman kuka. Ya ƙara buɗe idanunsa ko gizo suke masa amma suka ƙara nuna masa ita ce zaune cikin tsananin damuwa. Sai a lokacin ya tuna da ita, yayin da tsananin mamaki ya kama shi sosai, shin wani abu ne ya faru da ita? Ko har yanzu ba ta haƙura ba ne? Ya tambayi kanshi yana mai tsananin mamaki. Ba tare da wani tunani ba ya saka doguwar jallabiya ya fito zuwa inda take, zuciyarsa cunkushe da tunani. Yana isa gurin ya tsaya a bayanta ba tare da ya yi magana ba, yana mamakin irin gunjin kukan da take yi. Me yasa na damu da abin da malam ya yi mini? Na kasa mantawa. Kullum nake kuka a kai. Saboda zuwa yanzu ya kamata a ce na manta duk abin da ya faru. Ta tambayi kanta cikin tsananin kuka, saboda ba ki da yafiya a lamuranki. Ko don ban ba ki haƙuri ba ne shi ya sa kika kasa mantawa? Ta ji muryar da ta yi magana wanda ta rantse mafarki take yi. Hakan ya sa ta miƙe a zabure tare da waigawa bayanta, inda ta ji maganar domin ta gaskata lamarin. Goge idanunta ta yi kusan sau uku tana son farkawa daga mafarkin da take yi. Amma sai ta ga ya yi murmushi ya kalle ta ya ce, "Tabbas ni ne malaminki, ba gizo idanunki suke miki ba ko mafarki. Ki yi haƙuri ki yafe min don Allah. Kuma ki bar kuka, ki adana hawayenki domin za su yi miki amfani. Ni wani irin mutum ne wanda na tsani mace mara kamun kai. Kuma in har kika yi wa kanki adalci a halin da na same ki, bai kamata ki riƙe duk abin da ya faru ba. Don haka ki gafarce ni, komai ya faru cikin rashin sani ne." Sai Wasin ta ji tamkar ƙasa ba za ta iya ɗaukar ta ba, wani irin abu ya tsirga mata mai kama da an yaye mata damuwar da take ciki. Ta miƙe cikin sauri za ta bar gurin, yayin da ya bi ta da kallo ba tare da ya ce mata komai ba, har ta ɓace wa ganinsa. Ya ajiyar zuciya mai ƙarfi ya bar gurin. Daga ranar Wasin ta daina kuka da takura kanta da take yi, sai dai har lokacin suna jin matuƙar tsoronsa wanda hakan yake saka shi cikin rashin jin daɗi. Kamar yadda Malam Marwan ya ba shi shawara hakan kuwa ya bi. Wanda faruwar hakan ya ɗaure wa ɗalibai kai. Malam da ko haƙorin shi ɗaya baya buɗe wa ɗalibai. Sai ga shi har dariya yake musu. Kuma in ya ba su aikin aji duk wanda ya yi ƙoƙari sai ya yi masa kyauta. Hakan da yake yi ya saka suka rage tsoron shi, suna addu'ar Allah ya sa ya canza kenan. Yanayin yadda Wasin take gudanar da rayuwarta sai ya fara ba wa kowa mamaki. Musamman canza yanayin shigarta wanda ya ɗaure wa mutane kai. Zugama hankalinta ya kwanta ƙwarai. Suka mai da hankali a kan karatunsu domin su samu sakamako mai kyau wanda zai saka su cika burinsu. Wasin ta dage da karatu babu dare ba rana, domin in har aka ba da aikin aji ita take samun maki sosai. Hakan ya ƙara sakawa malam yake jin daɗin canzawarta, musamman shigarta da yanzu sam ba ta yin na banza. Ko da Zugama ta yi mata ƙorafi sai ta nuna mata da zarar sun kammala karatu za ta koma yin irin shigarsu. Jajircewa da ƙoƙarin da take yi a aji ya saka aka ga ta cancanta a ba ta monitan aji. Kasancewar ita ce monitan ajinsu, hakan ya ba ta dama take zuwa ofishinsa ba tare da tunanin komai ba. Tun babu wata magana da take shiga tsakaninsu sai gaisuwa, har ya kai ga malam yana tambayar ta game da karatunta da kuma abin da bata gane ba don ya koya mata. Wanda sanadin hakan a hankali shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Ba tare da sun gane hakan ba, har in ta kai ga suna tambayar junansu in ba su ga juna ba. Malam da baya wasa da ɗalibansa amma sai ga shi Wasin za ta yi wasa da shi, ya kuma yi mata dariya, wanda hakan yake sanyaya zuciyarta ba tare da ta san dalili ba. Ba su san cewa sun shaƙu da juna ba sai safiyar Talata da ta damu ƙwarai da rashin ganin malam. Wannan ranar sam ba ta da sukuni, ta ringa kallon wajen ɗakin shi ko za ta ga wucewarsa. Amma shiru har zuwa lokacin da aka kira sallar magriba, wanda ta tabbata a wannan lokacin zai fito zuwa masallaci. Tana zaune shiru har aka tada sallah bai fito ba. Mamaki ya kama ta, ta fara tunanin abin da ke faruwa. Lafiya? Me ya samu malam, ko dai ba shi da lafiya ne? Domin ga motarsa nan alamun bai fita ba kuma bai je sallah ba. Ta tambayi kanta cikin tsananin mamaki, a ranta tana mamakin abin da ya hana shi fitowa. Lafiya Wasin? Tun ɗazu nake ta neman ki. Ban gan ki ba. Zugama ta ce da ita tana tsaye a bayanta. Da sauri ta waiga don har ta tsorata, sannan ta ce lafiya lau, ina shan iska ne. Ta bi bayanta don su tafi tana waigen gurin sashin malam. Bayan an idar da sallah sai kawai ta ji ba za ta iya bacci ba ba tare da ta duba malam ko lafiya ba. Saboda jikinta yana bata ba lafiya ba ganin bai fito ya yi sallah ba. Sanin cewar baya wasa da sallah. Kash, kin ga Zugama, na manta littafi na a ɗakin ƙawata. Bari na je na ɗauko saboda zan yi karatu. Tana faɗin haka ta ruga da sauri don kar ta ce za ta bi ta. Daga nesa ta tsaya ta saita nutsuwarta, a hankali ta fara buga ƙofar yayin da zuciyarta yake bugawa, amma har ta ƙaraci bugawa babu alamun mutum a ciki. Har ta juya za ta koma sai kuma wata zuciyar ta bata shawarar ta tura ɗakin. Cikin sa'a kuwa tana buɗewa ƙofar ta buɗe. A hankali ta tura ta shiga ta tsaya cikin rashin sanin abin yi. Ganin ɗakin duhu ba a iya ganin komai. Malam da ke cikin bargo yana maƙyarƙyatar sanyi saboda zazzaɓin da ya kama shi, baya iya fita ko sallah bai je ba. Ya kira Malam Marwan sai dai cikin rashin sa'a wayarsa a kashe. Don haka ya kira amininsa Dr. Nabil ya zo ya duba shi kuma yana kan hanya. A tunaninsa shi ne ya zo, don haka ya yi ta maza ya kunna fitilar ɗakin daga kwance don ya ga hasken da zai shigo. Tsoro ne ya kama Wasin ganin haske ya wadata a ɗakin, don har za ta juya ta yi tunanin babu kowa a ciki. Tsananin mamaki ya kama malam. Lafiya? Me ya kawo ki ɗakina? Ya faɗa cikin mamaki da razana, bai san cewa ta ji ba. Am am am. Ban gan ka ba ne yau, shi ne na ce bari na duba ka ko lafiya? Ta faɗi cikin in'ina. Sai tsananin takaici ya rufe shi, don me za ta shigo cikin ɗakin da ba muharraminta ba. Amma kuma da ya duba yadda ta damu da shi har ta zo duba shi, sai ya yi ƙoƙarin danne fushinsa ya ce okay, ba ni da lafiya ne, kaina yake ciwo. Maza ki koma ɗaki, na kira likita ya zo ya duba ni. Ya ce da ita fuskar shi babu walwala. Ayya sannu, ya jiki? Ta ce masa sannan ta juya jiki a sanyaye tana waigensa har ta fita. Tsaki ya koma ya kwanta tare da ƙara lulluɓe har kansa da bargo saboda wani irin sanyi mai shiga jiki da yake ji. Bata jima da fita ba likita ya sallama ya shigo. A haka suka ci gaba da kulawa da junansu, suna matuƙar ganin girman junansu. Malam ya fahimci Wasin tana daga cikin mutanen da ba su da wahalar sabo da kuma saurin shawo kai, domin Ya fahimci da wannan damar Blessing ta yi nasarar saka mata ra'ayin zuwa fati. Ya tuna da maganar Anty Barira da ta gaya masa cewar kowace mace akwai yanayin halinta da ɗaukar shawararta. Da wannan maganar ya gwada zuciyar Wasin ranar da ya fara yi mata magana ya ce, "Ina son ki bani labarin masarautarku da yanayin al'adar garinku, sannan me kuke bautawa, domin na san ke ba addinin Kirista kike yi ba." Sai ta shiru tamkar ba za ta yi magana ba, ta rintse idanunta ta buɗe tare da ɗorawa a kan shi. Sai ta ƙara yin shiru a karo na biyu wanda har ya yi tunanin ta ji haushin tambayar da ya mata. Sannan kuma ta yanke shawarar ba za ta gaya mishi ba. Don haka ya kama bakinsa ya tsuke. Suka yi shiru dukkaninsu na 'yan daƙiƙa. Masarautarmu tana cike da abin tsoro da al'ajabi da kuma mamaki. Mahaifina mutum ne. Take ta zayyana mishi komai da ya buƙata, ya yi shiru yana mamakin labarinta da har ma da ƙabilarsu. Allah ɗaya gari banban. Ya furta hakan cike da tsananin mamakin rayuwarsu domin tambayar kansa yake, anya su ɗin mutane ne ko aljanu? Abin da ya ƙara ba shi mamaki yadda mahaifinta yake mulki cikin tsafi da shirka ba tare da yin sassauci ga duk wanda ya faɗa hannun shi ba. Kamar yadda ta ba shi labarinta haka ya ba ta tarihin masarautarsu. Kai, gaskiya masarautarku ta burge ni. Zan so na ganta. Shiru ya ba tare da ya ce mata komai ba domin ko giyar wake ya sha ba zai yi gigin kai ta ba. Ni ma zan so na je masarautarku don na ga al'adunku da yadda kuke gudanar da rayuwarku. Sai ta zare ido tana girgiza kanta. Kar ka yi fatan zuwa garinmu domin duk ranar da ka yi gigin zuwa mahaifina sai ya kashe ka. Sam baya son ya ga baƙo ya zo garinmu. Shiru kawai ya yi domin shi kansa da wasa ya furta don yadda ta ba shi labarin in har ya yi gigin zuwa namansa ɗanye za su cinye. A haka rayuwa take tafiya suna ƙara samun kusanci a tsakaninsu har ta kai ga Wasin za ta shiga cikin ɗakin malam. Duk da baya son hakan amma in ta shigo baya iya korarta. Sai dai ba ta daɗewa yake saka ta ta tafi. Akwai wata rana da ta shigo yana sallah, kamar za ta juya sai kuma ta fasa ta zauna tana jiransa. Yayin da duk wani motsi da ya yi idanunta na kansa. Da ta gaji da kallonsa sai ta fara dube-dube a ɗakin. Can idanunta ya hango mata wani ƙaton littafi da aka yi masa ado. Yayin da hankalinta ya ɗauku tana son ganin littafin. Ba tare da tunanin komai ba ta kai hannu ta ɗauko littafin tare da buɗewa. Wani irin gigitaccen mari ta ji ba tare da ta farga ba, wanda ya gigita hankalinta har sai da ta kifa. Ba ki da hankali ne? Alƙur'anin za ki ɗauka ba ki da tsarki? Maganar Allah Maɗaukakin Sarki ne a ciki. Ya faɗa cikin tsananin ɓacin rai yana mata mugun kallo, yayin da ya fuske a hannunta yana mayar da shi ya ijiye. Saboda ɓacin rai har huci yake tamkar wani mesa. Ta dafe kuncinta cikin firgici saboda marin ya shige ta, ta ce a cikin muryar kuka, "Ka yi haƙuri ban san." Get out! Kar ki ƙara shigo min cikin ɗaki in har za ki rinƙa mini taɓe-taɓe. Da sauri ta fice tare da saka kuka saboda ta yi matuƙar razana. Sai da hankalin shi ya dawo jikinsa sannan ya zauna yana da na sanin marin da ya yi mata. Duk da cewar abin da ta yi ta cancanci fiye da hakan, amma kuma da ya duba cewar a cikin rashin sani ta yi. Domin da ta san girma da ɗaukakar da yake a gurin shi da ba ta yi gigin taɓawa ba. Jikinsa ne ya yi sanyi matuƙa. Ya dafe kansa yana jin takaicin marin da ya mata har cikin ranshi. Washegari da safe yana sauri a bakin ƙofa zai shiga cikin aji domin ya so ya yi latti, don haka yake tafiya har da gudu-gudu. Ka yi haƙuri a kan abin da ya faru, na kasa bacci saboda na ɓata maka rai. Ban san cewar littafin bautarka ba ne. Ta faɗa cikin murya mai sanyi sannan ta yi saurin wucewa cikin aji. Sai malam ya tsinci kanshi da sakin murmushi saboda yana matuƙar son mace mai sanin ta yi laifi ba kamar Liyan ba da ko da yaushe a kan gaskiya take. A cikin aji yana musu karatu amma sai ya fara rasa nutsuwar shi saboda duk lokacin da ya kuskuren kallon inda take zaune sai ya ga idanunta ƙuri a kansa. Hakan ya hana shi samun nutsuwarsa, karatun da yake musu ya ji baya jin. Ya ji ya neme shi ya gagara. Wani irin kwarjini yake gani a idanunta duk lokacin da ya yi kuskuren haɗa ido da ita. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.